Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar da muka saba a wannan YouTube channel tamu. Waɗanda suke sabbin zuwa, kada su manta su danna alamar subscribing, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu bidiyoyi za su rinka samun su right away da zarar mun ɗora. So alhamdulillahi, jiya mun ba da wannan analysis din. Sorry, bar na ɗan gyara wannan abun nawa. Ga waɗanda suke bibiye da ni, na zo na yi wato wannan analysis na wato wannan coin ɗin. Wow, sorry, na taba da crypto na wato wannan signal ɗin, wanda tun da ya tapping ɗin order ɗin ga abubuwan da suka faru a nan, wanda kuma ya tafi zuwa yin sama, wanda the next nearest bus stop da nake tunani zai iya zuwa kafin mu fara shorting ɗin shi, inda zai dawo daga nan kuma ya ci gaba da yin sama ɗin nan, wanda kuma very soon, insha Allah, I will do my best na ga cewa na ƙara yi muku analysis wanda zai iya tafiya at least to 200 pips. So kamar yadda kuke gani, yana ɗaya daga cikin wato waɗannan bidiyoyin na waɗanda nake cewa already dama mun riga mun gama 50% discount ɗinmu, wanda a halin yanzu ya dawo wato normal price ɗin shi na 50,000 naira, idan kana so ka mallaki flash ɗin da waɗannan. So wanda yake da matsala ma da price action, kamar wani ya zo mun salam yana da problem da matsalan price action, suna nan dai da dama, mutane da yawa. Na ce musu insha Allah once suka yi payment na wato waɗannan bidiyoyin na wani tura musu, they will know exactly yadda za ku rinka drawing na price action ɗinku, da kuma wani kalan irin support ne yake da matukar amfani wajen siya da saidawa, ko kuma wani kalan resistance ne kamata mutane su rinka amfani da shi a lokacin da su carry out na wato transaction ɗinsu. So sanin waɗannan abubuwa yana da matukar amfani a matsayin ka na trader. Kamar yadda kuke gani, before na ce muku I sell, wanda kuma sell ɗin nan tun daga lokacin da ya tapping wannan order na sell ɗin nan, wato gashi nan dai, duk lokacin da ya mana sai da ya dawo zuwa wannan price din nashi, wanda na ce muku BTC zai iya zuwa wannan price din, daga nan zai tapping order zuwa sama, wanda exactly what is happened, wanda ya riga abin da ya riga ya faru kenan. Wanda alhamdulillah na ji daɗin faruwa wannan abu, ganin cewa na nuna muku accuracy din abubuwan da nake so na koyar da ku a wato waɗannan bidiyon da nake sassaidawa a cikin wato flash ɗinmu. So alhamdulillah, na muku bayani cewa za mu fara na crypto, wanda na crypto ɗin nan za mu fara tun daga basics, mutum ya iya siya da sayarwan crypto, yadda zai rinka trading in crypto, da yadda zai rinka bibiyan wato coins da suke da kyau waɗanda zai rinka investing, da kuma top 10 coin ɗin da za mu rinka sa a portfolio ɗinmu muna siya, waɗanda da yadda Allah ko na nawa ka siya za su iya canza rayuwarka a lokacin da ka siya suka yi holding ɗinsu. So waɗannan abubuwa ma suna da matukar amfani da abubuwan da muke so. At least dai na ga wani comment nawa a YouTube inda wani ya nuna ko menene da sauransu. So abin da nake so ku gane shine ba mu zo cikin wato wannan YouTube din ba mu fara koyarwa domin mu yi mu aibanta wani ba, ko kuma mu nuna ma wani cewa mu mun isa ne akan trading, ko kuma mun yi wannan abin akan wannan. So abu ne mai matukar amfani, ya kamata a ce kun fahimci yadda ake gabatar da ainihin wato wannan wato trading din, either crypto or forex. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda idan kuka sami ilimi a kansu za su taimake ku a ko ina kuke, a duk inda kuke. Kuma da zarar duk inda kake, you will learn how to trade the forex market in a simple way. So samun waɗannan bidiyo yana matuƙar amfani. Ba ina wai ko in tallata muku wani a samun su ne zai taimake ku kafin su zo su ƙare, ya zama na cewa we no longer sell them. So idan ka samu access da su, za su taimake ka sosai da sosai. Sannan kuma abin da ya sa ku ko da yaushe nakan bada wato signal akan gold shine I specialized on trading gold only, but other pairs din ma insha Allah za mu continue wajen wato drawing din sa na din su. So abin da ya sa ku muke amfani da wato muna amfani da wannan chart din, in ba ku manta ba, before ne muku bayani, zan iya ce muku cewa na yi amfani da wannan chart ɗin tunda this one is no longer active. Za mu iya mu cire shi a haka kamar yadda kuke gani. Za mu iya mu cire kowanne idan is no longer active. So now, kamar yadda kuke gani, duk wanda na san cewa na riga na abin nan ɗin shi is no longer active for now. Wannan ma is no longer active. Kun san dalilin da yasa na ce muku this one is no longer active shine already mun samu wani candle da ya breaking din shi. Kun ga this candle, we call it breaking candle. So duk inda irin waɗannan candle din ya occur, ya cikin ya faru, kun ga wannan wajen is a support point mai kyau, but this tail ya nuna mana cewa the market is already in bull direction. So if kowace kalan market kuka same ta in a bull direction, so it's hardly For you ya zama da cewa baka san direction na ainihin wato wannan kasuwar taka ba. So abin ne yana da matukar amfani ku gane yadda za ku rinka gabatar da wato trading din naku, which is very very important. So this candle, this is what we call breaking candle. Breaking candle ya riga ya breaking na ainihin wato wannan wato resistant din nan, ya riga ya breaking wannan resistant din nan. Kun ga already nan wajajen yana bamu menene? Is a support point. So already kuma ya riga ya breaking resistance. Once kowane candle ya breaking resistance point, abin da yake occurring shine there is more tendency of continuation of sell a cikin wato kasuwa. So continuation of sell zai iya zuwa ne based on breaking of candles. So already mun riga mun samu breaking of this candle, but yanzu lokacin da nake muku video din, if you can see my time, sorry, da yake wannan MacBook ne, so time dina is not set, but lokacin da nake muku wannan video din is around at least muna cikin ƙarfe kusan 10:30 da nake muku wannan video din. So already zamu shiga Asian session. Asian session kuma a dama kamar yadda kuke gani, a session by session muna da London session, sannan muna da US session, sannan muna da Asian session, akwai kuma su Sydney da sauransu. So Asian ɗin nan idan aka shiga, kamar yadda abubuwan da suke faruwa ne, idan ya zama da cewa mun shigo Asian session, definitely there is tendency this market it can go down. Saboda menene? Asia su ma ai wasu mutane waɗanda akwai waɗanda suke they are traders, kamar irin wannan ɗinsu, bankunansu da sauransu, at that very time za su bubbuɗe su masu trading. So a duk lokacin da su irin waɗannan trading, za a samu tendency na wato za a dako kasuwar ta dawo zuwa ƙasa. Idan ta dawo zuwa ƙasa, but ba na tunanin duk yanayin wato yadda za su doko kasuwar nan zai zo a market za ta iya dawowa this level, this level, wato wannan level din kamar yadda kuke gani a wato haka 1946. So 1946 yanzu yana 1950. So 1946 at least ya dawo kusan 40 pips ne daga wato inda yake currently before ya shoot up zuwa buy. So at this very level, idan kuna trader, akwai waɗanda they are full time traders, suna da kowane kalar lokaci they will take advantage of trading. So waɗannan traders din su ma abin nan, bari na deleting shi ma, wannan is no longer active for now, yanzu ba mu da amfani da shi already. Yanzu shi wannan channel din, abin da ya sani drawing din shi ne abin da nake so ku gane. Already dama candles din yana zuwa nan ne ya dawo zuwa nan wannan channel din, which is one touch, second third touch ne wannan, sannan sai kuma wannan. So now all this channel to me is invalid because of mun samu breakout na wato wannan trading na. But this is first attempt na wato resistance point wanda ya dropping off to how many pips da ya dropping, wanda ba kuma ta ba, that's the when I gave the signal. So ya yi dropping around daga 1949 sai da ya dropping to 19 19 18 1898 ko, sorry, 18, so kuma mu ce 19,000. So 1949 minus 19, almost ya yi dropping to 400 pips. 400 pips ya dropping, wanda is a reasonable amount of money. Kuma yanzu already ya ƙara tashi to 400 pips. Ga waɗanda suka samu signal ɗina a yesterday, musamman wato VIP na, na zo na drawing wannan har da ku kenan, wanda na samu ku already, na samu ku live trading inda na ce muku daga nan na sa stop loss ina ɗan ƙasa da wannan wajen. So idan kana holding kowane kalan position, wanda zan nuna muku ɗaya daga cikin wato wani position wanda ne holding din shi daga yau a daidai nan wajajen wannan, ku duba screenshot ɗina a halin yanzu da nake muku wannan video, you will see it already ya bani kusan 0.10 na samu, amma already ya bani kusan 230 30 pips. That is about how many US dollars? Ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. So a waɗannan wajajen kun ga is a key level da na same su ma waɗannan abubuwa. Bari na faɗa muku wani abu da ya kamata ku sani duk inda kuka ci karo da irin waɗannan abubuwa, kamar yadda nake so in nuna muku a inda za ku rinka trading ɗin dalla dalla. So now, kamar yadda kuke gani, akwai wasu abubuwa da muke kira da tails. Da tails su ne waɗannan abubuwa. Kun ga wannan abin tail ne, kun ga irin su ga sanan zigzags na wato wannan. So wani iya su karan kansa yana iya trading tare da su, wanda kuma yana ɗaya daga cikin shi ma ilimin da nake so in ƙara adding ɗin shi ga waɗanda suke VIP ina our next Zoom class da yadda Allah. So wannan ilimi ne wanda is personally, so people, you are missing idan har ya zama na cewa you are not in my VIP group, ko kuma baka cikin wato WhatsApp group ɗina da na buɗe domin ku, gaskiya definitely you will be missing, you will be missing seriously. So missing ɗin nan naku seriously, it will babu abin da ya samu ku shine saboda na faɗa muku cewa forex trading It's all about knowledge. Idan if there is no learning, ba za ku yi earning ba. Idan kuna da in kuna da in kuna learning, then you will earn money. So without this learning, you will not make anything in the market. So ita forex, duk waɗannan candles da kuke gani, duk wasu bayanai ne na sirri waɗanda suke bayanai ne waɗanda suke na masu ilimi, bayanai ne waɗanda suke da waɗanda suka fahimci yaya kasuwar take. Sannan sai ka fahimci wannan yadda yanayin kasuwar take tafiya, sannan kuma zai baka dama ka gane yadda zaka rinka gabatar da wato wannan trading ɗin naka. So kamar yadda kuke gani yanzu, already kasuwar tana reversal, tana reversal kamar yadda kuke gani, saboda sellers din a buyers din an tafi tun daga nan. Wato yau an samu news ne da ya fita, wato Fed interest rate decision wanda ya fita. Wato wannan already a cikin wato books ina, wato a cikin littattafan nan nawa, na riga na yi bayani dalla dalla akan yadda mutane su rinka following na wato wannan news din a cikin wato Sa'ad Forex wato flash ne da muke tutura mutane, which is very important. Na faɗa muku cewa that flash, you need it, you need it. Kuma Zoom meeting din da zamu rinka yi, za mu rinka ɗauko dukkanin bayanai daga na flash ɗin nan, sannan kuma mu rinka ƙara mutane adin. Ina so ya zama na cewa at least 1000 people from northern Nigeria, they are benefiting from my own knowledge, sai riga sun samu. Sannan kuma Zoom class ina, it will helping, yana helping them about how to trade the global market, wato forex market. So insha Allah, once kai understanding how to trade, kuma kamar yadda nake faɗa muku, is hardly in ba Asian aka zo bai zo ya touching din wajen nan, sannan kuma ƙara samu wannan breakout ɗin. So if you watch this video, ku tsaya ku duba, ku mark my spot point, mark my this previous resistance point wanda nake faɗa muku is hardly bai zo ya yi touching din wajen nan ba, sannan kuma ƙara so. Amma kuma ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, idan na zo na switching din shi zuwa wato daily, za ku ga wani abin mamaki kuma. Sorry, ina da ɗan tangarɗar network ne, but idan ya yi refreshing, then I will see you the thing. So but already yanzu ka duba market ɗin baki ɗayanta, we are in breaking candles, we are in breaking of candles, kamar yadda kuke gani, yadda nake nuna muku shi a 4 hours nan. Sorry, wannan channel ɗin kun gani, tun daga wannan channel ɗin akwai wani abu da ba ku sani ba dangane to the market. Wannan breaking ɗin yana nuna muku da cewa gold zai tafi 22,000 ɗin da ya baro, wato before ya drop in 2006 wani abin ya bari zuwa, I think all time high din shi is 2006 wani abin da ya bari. So now this is no longer active. Insha Allah I will draw my other perspective akan wato gold, yadda za ku gabatar da wato analysis ɗin na gold. Idan na yi dropping din shi, shi ma zai taimake ku. Da wannan nake cewa sai an jima on Trading Happy Trading. Kada ku manta ko da shi ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan kuma ƙofar mu a buɗe take, kamar yadda kuke ganin phone number ɗina a saman wannan screen din. Once ya zama da cewa kun fahimci, kun gane, kuma abin da muke caja is currently now 50,000 naira. Za a tura ma flash har duk inda kake, excluding wato driving, wannan wanda za a bashi abin da za a ba wa mai mota kuɗinka. All we suggest shine ka ansa wato abin cikin aminci, ya zama ya isa gare ka tun daga inda kake har zuwa ko ina a faɗin wato ƙasar nan Najeriya da ko ina kake. Insha Allah we get it for you. Za a sama shi a cikin envelope, ya zama na cewa an sama memory card ɗinka a cikin envelope, an tura ma shi domin ka kalli waɗannan bidiyoyi za su amfane ka, su amfani kuma wasu ma ka koyar da su domin su samu ilimin. So ba mun shi wai mun ce wa mutum dole ba zai iya ya taimaki wani ba, a'a. Idan muddin ka samu ilimin, if you like, za ka taimaki wani, if you like, zai iya biyan ka ya teaching ɗinka. But samun bidiyoyi na bai zama lallai zama ka zama professional trader ba. You have to kai join din WhatsApp group ina, which is free. Idan ka biya kuɗin bidiyo, kafin ma wannan flash ya zama gare ka, za mu saka a cikin wato VIP group ɗinmu na wato WhatsApp basics kenan, wanda kuma Zoom class ɗinmu za mu fara shi wannan week ɗin da yadda Allah, Asabar da Lahadi za mu rinka yin Zoom class ɗinmu, saboda lokacin babu market za mu rinka yi wa mutane. Sannan kuma sai live ɗinmu da muke so mu fixing, wanda lokaci za mu fara yin live class, wanda live ɗin is live trading. Za mu shiga mu entry tare, sannan mu exit tare da yadda Allah. Wannan nake cewa sai an jima on Trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙara saboda samun duk wani waɗansu information namu da zarar mu ɗora. On Trading, happy trading, bye bye.